Guba mai sanyi, ina da guba mai zafi, ina da daraja kaza. A labari idanuwanku ba su san shakalin zubinsu ba, shine hikimar ku zo ku gansu da ido, ku taɓa su, ku ɗanɗana, sannan kuma mu gaya muku wasu abubuwa a ciki saboda ya zamanto wannan jahilcin ya kauce daga kawunanku. Zai muku hujja. So duba da yanayin lokaci ya ƙure kuma muna so mu shiga, ga muna da karatuttuka da yawa. So dole zan haƙura, zan taƙaita bayani na a nan wajen. Kafin mu shiga, ina so in amfani da wannan damar ainihin shi mai gayya mai aiki, shugaban wannan gidan gona, a Dakta, bismillah. To mai gida ya ce a yi haƙuri, a bari insha Allah in an gama, in an dawo, to zai rufe da nasa bayanin ɗin. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku sani in za a shiga field trip ba a son shiga da turare, saboda ana iya zuwa wajen da yake da zuma, za a iya samun matsala. Shine babban matsala. Wanda yake da turare sai ya haɗa da ruƙiya, ya haɗa da addu'a, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To kamar yadda kuke gani nan a yanda take wakana kenan a wannan taro na gamayyar
Eh, na ga ya fara ɗagawa gaskiya.
Da suke da ƙoƙarin samar da maganin gargajiya daga Nijar abin da ya yo Neja, Kaduna zuwa wannan jiha tamu ta jihar Kano.
Su ƴan Facebook.
Yanda kuke gani, dandazon ɗalibai kenan suka fito a wannan guri tare da malamansu domin halartar gurin da za a gudanar da ɗaya daga cikin lakcoci da za a gudanar, wanda kamar yadda muka samu jawabi za a yi bayani ne akan iccen bishiyar kuka, amfaninsa a cikin al'umma da yanda shi wannan icce yake.
Kana ji.
Shi ne jawabin da za a gudanar a wannan guri.
To. Yawwa, ka gan shi nan.
Lallai wannan karatu fa ya kai karatu.
Ka gani. Wannan.
Ga shi an tadda wani rami fa ana ta ƙoƙarin tsallakowa, subhanallahi.
Kowa ya riƙe wayan shi fa da kyau fa.
Allah. To.
To ko ya za a yi da mata? Subhanallahi.
La lillahi. To, amma ya da, na'am, bari za su ɗan ƙaraso. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manya-manyan malamai da ƴan uwana ɗalibai, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Alhassan Sale ‘Yan Daɗi, babban mataimaki na musamman ga mai girma Dr. Yakubu Maigida Kachako, kuma ɗalibi na wannan makaranta ta Sansami. Za mu yi bayani ne dangane da wannan bishiya mai albarka, ma'ana bishiyar kuka. Kamar yadda dai kowa dama a jikin handout ɗinsa mun yi ƙoƙari an fitar da hotonta, da hoton yadda kukar take, da hoton yadda ɗan nata yake, da kuma hoton in ka fasa ɗan nata ga abubuwan da suke cikinta nan. Ga kuma mun ɗan ƙara ɗan yin dai bayani akan ma'amfanarta. To kai tsaye, duba da yanayin lokaci, ni na yi rubutu ne har takarda huɗu, a ƙa'ida kuma na ga kusan rubututtukan takarda biyu ne. Za mu ɗan ringa yin ne abin ne in summary haka, a ɗan taƙaice a taƙaice insha Allahu. Amma dai komai ma za mu ga mun ɗan fito da ma'anarsa yadda dai abin da saƙon da muke son mu tura zai kai inda muke so da yardar Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicci halittu, wanda ya samar da wannan tsiro na bishiyar kuka, ma'ana bishiyar kuka ga ta nan daman kamar yadda na muku bayani. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta musamman ga malamaina waɗanda suka zamto ɗani a gare ni. Ma'amfanar bishiyar kuka, ma'ana karatun da muke son mu yi a kai kenan. Ma'amfanar bishiyar kuka. Bishiyar kuka ita ce wacce Turawa suke, wacce Larabawa suke kiranta da shajaratul baobab. Bishiyar kuka ita ce kuma wacce Turawa suke kiranta da baobab tree, amma ga ƙarashin bayanai nan a ƙasa. Hausawa kuma suna kiranta da kuka. Hausawa suna kiran wannan bishiya da kuka. Kuma wannan bishiya ta kuka, sunan da ake kiranta na botanical name ɗinta, ana kiranta da Adansonia digitata. Shine sunanta na botanic na wannan kenan. Haka kuma na scientific ɗinta. Haka kuma bishiyar kuka, Turawa su ne mata kirari da wasu sunaye bishiyar kuka, kamar suna kiranta da tropical tree ko kuma su ce mata bottle tree. A juya feji na uku kenan za a duba. Ma'amfanar bishiyar kuka. Ma'amfanar bishiyar kuka yana da yawa. Idan muka kalli Yanda Allah Subhanahu Wataala ya tsarin bishiyar kuka, kusan duk bishiyar kuka za ka ganta ringijejiya, ƙatotuwa, jibgegiya. To kaga kuma amfaninta yana da yawa, kamar dai ga yanda dai na yi bayani na. Ma amfanin bishiyar kuka ya haɗa da ana amfani da ganyenta, ana amfani da 'ya'yanta, ana amfani da kaucinta, ana amfani da furenta, ana amfani da sassaƙenta, ana amfani da saiwarta, ana amfani kuma da uwa uba garin da muke kira garin kwalaba. Ma'ana garin da ake fitarwa daga sai ƙwallonta, sai kuma ruwan kogon kuka. Idan muka ce kuma garin kwalaba, ba fa gari ne kawai zaka je ka gan shi a jikin kuka ka ɗiba ka hamɓuɗa ba, a'a. Idan ka fasa wannan ɗan da muke bayani, wataƙila in kuka kalli saman kukan nan, maybe akwai 'ya'yayen idan yanzu in lokacin yin ta ne. Shi wannan ɗan nata shi ake fasawa, idan aka fasa shi za ka ga akwai dunƙulen abu mai fari a jiki. A jikinsa ake fitar da wannan garin na kukan kwalabar. Kuma a jikinsa ne ake fitar da wannan ƙwallon wanda ake ce masa gudi, ƙwallon na kukan kwalaba. Kaga shi wannan garin yana ɗauke da sinadarai da yawa. Kuma a jikinsa ne ake fitar da yawar wacce take ban ma sako ta a jikin nan ba, yawar jikin kuka, jikin garin ƙwallon, wanda ita ma dai ban saka ta a nan ba, amma tana da tasiri na musamman. Na san manya-manyan malaman da suke nan gurin za su ƙara mana bayanai sosai da sosai. To kai tsaye mu tafi karatu. Na'am.
Garin kuka.
Wato garin kuka farin, gashi nan ma na ƙara fitowa. Garin kuka farin, wato kwalaba, wanda ake kira kwalaba da nono kenan ko, yana tsaida jini. Abin nufi yana tsaida jini. Misali ana samun ƴan uwana mata wanda suke jini yake ɗan yanke musu ko ya musu bleeding haka, ko kuma ka ga ma al'ada ta zo musu amma kuma shi dai lokacin tafiyar ta ya tafi, amma suna samun zubar jini na musamman. To ana yin amfani da wannan garin kuka kwalaba ɗin nan, ana jiƙa shi babban cokali ɗaya, sai a sha sau biyu a rana. Yana ƙara ni'ima ga 'ya'ya mata kenan. Ana amfani da shi ɓangaren ƙarin ni'ima, ana samun ruwan kankana, sai a matse ruwan kankanar. Misali idan irin ɗan ƙaramin kofin nan ne ruwan kankana aka matsa, sai a ɗebi babban cokali na wannan garin da muke bayani akai, garin kuka kwalaba, sai a zuba, sai a juya, sai a sha kamar sau biyu a rana. Sannan kuma yana taimakawa wajen wankin mafitsara. Eh, shi yanda ake yi ɓangaren mafitsara, ana samun shi kankin kansa wannan garin ɓawon kukan nan au garin kuka kwalaba, sai a ɗebi shi ƙaramin cokali ɗaya, amma ana sa kayan ƙamshi. Idan muka ce kayan ƙamshi, kamar irin su kanumfari, su citta, su masoro da dai sauransu su nake nufi. Sai yana magance ciwon suga. Ciwon suga ga yadda ake haɗin sa nan, amma shi ba iya shi kaɗai ake haɗawa ba. Mun fitar da ƙa'idoji ga abubuwan da ake ƙara da sunan ɓangaren matsalar ciwon suga. A samu garin kuka kwalaba cokali 6, sai a samu ganyen yaɗiya. Akwai yaɗiya nan, Allah da za mu ci karo da ita. Ganyen yaɗiya cokali 3 na ganyen yaɗiya. Sai rai ɗore, wataƙila shi ma a nan za mu iya ganin sa, to 'ya'yansa ake samu. Garin 'ya'yan rai ɗore, amma shi 'ya'yan rai ɗore ɗin ana soya su. Za a samu garin 'ya'yan rai ɗore cokali 2, sai a haɗa da wannan haɗin na garin kuka kwalaba da ganyen yaɗiya, sai a haɗa da wannan rai ɗore ɗin, sai a ringa shan babban cokali a ruwan zafi sau biyu a rana da izinin Ubangiji. Sai saiwar kukar kankin kanta, ita saiwa ba ganin ta muke ba, tunda saiwa tana ƙasa, in ba ka sa abu ka yi ƙwaƙula ko ka yi rami shine za ka iya tarar da wannan saiwar aka samo ta. Ita saiwar kukar tana magance ciwon ƙugu, tana magance ciwon gaɓoɓi, tana maganin ciwon gwiwa. Ita wannan saiwa da muke bayani akan ta kenan da izinin Ubangiji. Yanda kuma ake tasarrafinta wajen haɗi, ana dafa ta ne da jar kanwa, sai a sha su kofi ɗaya sau biyu a rana da izinin Ubangiji. A gurguje mu tafi shafi na 4 da yardar Allah. Sai sassaƙen bishiyar kuka. Sassaƙen bishiyar kuka yana da amfaninnika da yawa, amma duba da yanayin lokacin ina tunanin abu guda ɗaya na sa. Na san a fagen tambaya manya-manyan malamanmu za su ƙare mana bayanin amfaninnikansa da dama. Ni abin da na rubuta, yana maganin kasala, kamar irin ciwon jiki na musamman. Shi ne ake dafawa ake. Idan aka dafa sassaƙen kamar cokali ɗaya, sai a ringa shan ƙaramin kofi ɗaya sau biyu a rana. Sai ganyen kukar, ganyen bishiyar kuka, wanda yake ganyen bishiyar kukan nan yana da alfanu sosai da sosai. Majoratin mu kuma yanzu zan iya cewa birni ko wayewa ko wannan ta sa mun ɗan saki ma amfani da ganye a gidanmu, wanda yake a ƙa'ida da, ko ko in ce har ma yanzu dai ana samu, ba a kaiwa sati guda sai an yi miyar kuka. Domin me? Domin manya-manyan mu na da, ko kuma yanzu ma wanda dai suka sani, ita kuka tana da matuƙar, yin miyar kuka yana da matuƙar tasirin gaske, har dai za mu zo shi gashi nan a ƙasan karatunmu. Shi wannan ganye da muke bayani na kuka yana magance ciwon olsa, ma'ana gyambon ciki. Ana shan ƙaramin cokali a zuma Ko madara kamar sau 2 a rana da izinin Ubangiji. Yana taimakawa mata masu ciki, kamar masu ɓangaren naƙuda na haihuwa. Shi in Allah da in dai za a yi amfani da wannan ganyen kukar a jiƙa a ruwa, musamman dai ruwa ba mai irin zafi ba, tunda in ka sa a ruwan zafi zai koma maka ne kamar miya. In ka ɗebi cokali ɗaya aka an zuba ɗan ruwa kamar kofi ɗaya, in dai mace ce mai ciki, kai in Allah da ko ba kya haihuwa da kanki, ko kuma kina rasa ruwan naƙuda, ko kuma haihuwar ta ne miki jinkiri, in Allah da in dai za a jiƙa mace mai ciki ta sha, musamman a satin da ta shiga satuttukan haihuwarta, tunda yanzu Allah subhanahu wataala ya kawo mu zamani wanda yake za a iya faɗa maka ma ranar da za a yi haihuwar. To in ka san irin wannan ranar matarka tana da ciki, za ka ringa jiƙa kuka ta ringa sha, wallahi ruwan naƙuda da za ta fitar likitoci sai sun mamaki. Kuma ba za ta irin samun irin ciwon haihuwa ba, tunda da ciwon haihuwa ya zama wajibi ne, to wannan dole za mu a same. Za ta samu sauƙin haihuwa, ko bayan haihuwar za ga ta samu cikakkiyar lafiya da ƙoshin lafiya in dai ana amfani da wannan ganyen kuka wanda muke ba bayani a kansa da izinin Ubangiji. Miyar kuka, to gashi ma bayanin da nake mana na ɗazu na miyar kuka, tana ƙone guba na cikin ciki, ma'ana guba da take a cikin miyar kuka tana ƙonewa, ma'ana miyar da ake kaɗawa da wannan ganyen kuka da nake bayani a kai tana gyara jini, kai tsaye ma tana gyara jini, tana ƙara sinadarin jikin mutum, tana magance ƙurajen ciki, tana hana ɗaurewar hanji, tana ƙarawa garkuwar jiki ƙarfi, tana ƙara ruwan halittar mutum kamar yadda muka yi bayani a baya. Mace mai ciki za ta yi amfani da shi domin ƙarin ruwa na irin na naƙuda, domin sauƙaƙawa wajen haihuwar da yardar Ubangiji. Tana ƙara ƙarfin gani, yin amfani da miyar kukan nan yana ƙara ƙarfin gani da izinin Ubangiji. Tokar itacen kuka, kun ji tokar ma ita ma tana da matuƙar amfani na musamman, ba a bata a baya ba. In aka ce ko tokar itacen kuka, ma'ana kamar a ƙona ko wannan icen na kuka sai a ƙone shi, wannan tokar ita ake samowa. Tokar itacen kukar tana maganin kumburi, kowanne irin kumburi. Haka za ka samu mutum kumburi, musamman ma yanzu ana fama da irin wannan cutar, za ga yanzu kai tsaye ma tana kisa sosai da sosai. Don ko a satin nan mun samu masu irin wannan matsalar, kuma Allah ya karɓi rayuwarsu sanadiyar haka. To in dai cuta ce ta kumburi, ana samun ita wannan tokar itacen kukar, sai a haɗa ta da gero, sai a niƙe, sai a ringa sha tsawon sati 2 da izinin Ubangiji, babban cokali kamar sau 2 a rana da yardar Allah. Soyayyen garin ƙwallon kwalaba, ma'ana ina nufin soyayyen garin ƙwallon kuka wanda aka yi wannan, na ga kamar yanzu ma an ɗan ɗanɗana ko? Eh, to kwandida kenan ko? Eh, to wannan dai shi dai muke dai bayani akai da yanayi na lokaci. Yawwa, shi kuma yana maganin matsalar kamar misali sanyin mara, mai sa fitar farin ruwa, mai sa ƙaiƙayin gaba. Shi kuma yanda ake haɗin sa, ana haɗa ne da kayan ƙamshi, shi ma ana shan cokali sau 2 a rana da izinin Ubangiji. Sai ƙonannen ɓawon ɗan kuka. Kowa idan ya duba bayan hand out ɗinsa akwai hoton ɗan kuka wanda aka fitar, sannan ka kalli saman bishiyar nan akwai ɗan kukar. To wannan ƙonannen bayan ɗan kukar, kai ƙoƙon wannan ƙoƙon na ɗan kukar yana magance ƙurajen jiki. Ana kwaɓa ne da man kaɗanya a shafa sau ɗaya kawai a rana. Sannan kuma kai tsaye wannan ba dai rubuta a jikin nan ba, in mutum yana da biro zai iya rubuta. Kai tsaye yana maganin amosani na ido. Inda ake ƙona shi aka haɗa da kwalli, ana yin kwalli, yana maganin amosani na ido, shi wannan ƙoƙon bayan na kuka. To alhamdulillah, sauran kuma manazarta ne na aka yi bincike na wannan karatun da yardar Ubangiji. A gurguje tun da yanayi na lokaci dole sai dai a ɗan taƙaita da yardar Ubangiji.